Dan bid'a yana da ban tausayi, saboda shi dan bid'a kullum mutane yake son su yaba shi, amma wanda yake sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bi, ko da mutanen ya wuri gaba ɗaya sun bijire, shi ba ruwan shi, Annabi ɗaya zai bi. Ta yaya? Hadisan manzon Allah zai bi sallallahu alaihi wasallam, dan shi muka sani masoyin manzon Allah. Amma mutumin da duk aka kawo sunna bala'i ya kai da ita, duk aka kawo wata sunna ta kauli ce ko ta fi'ili, yaƙi yake yi da ita, masu yin ta sun shiga uku. Wannan ko kai mai addu'a, kai ka san kai aikin banza, in dai don shi kai, sai dai in kayi ne saboda Allah ya sa wasu mutane su ga sanyin halinka su shigo cikin sunnat, ka gane? To wannan kuma ba laihi gwargwado. Amma dai asali duk mutumin da ke yaƙa Annabi bayyane, to wannan gaskiya ba za ka yi mai addu'a tsakani da Allah. Nassi ne na Alƙur'ani da hadithi, kuma malamai sun sani. Don haka lokacin da malamai ke ta tumulli, sai mutum ya jaye bakin shi ya tsaya nan bakin abin da ya sani. Ina fata ana fahimta sosai. Amma mai bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yana samu, kana ya neman mai gafara tunda ba shirka tare da shi. Kun fahimta abin da nake nufi? Don haka dan Allah sa mu inuwa, kuma ba a bugun gaba da yawan taron da aka wa mutum in ya rasu ko ƙarancin taro, sai in taron duk an gane su na mutanen kirki ne, to wannan ana fata. Ai duk inda mutanen ƙwarai suka yi yawa, ai ana son wuri. Amma duk inda yan bid'a ne za su gurguzu su taru, mugun wuri ne. Gwara uku ma nasu. A to ɓarai guda uku da ɓarai dubu wai sauƙi. Da yan fashi guda uku da yan fashi guda miliyan wai sauƙi. Mutane ba su da suna ta ƙoƙarin fiqh ko suna ta ƙoƙarin sun san kiyasi, sai ga ba su iya kiyasi. Ha, shin yanzu da mugu guda da mugu dubu, wanda ka hisa zama da su? Eh, mugu guda za ka zauna da shi. To don mutum ya rasu aka samu miyagu da dama sun ka zo sun ka lulluɓe, ai ba wani abin farin ciki ba, ba wani abu ne na yaɗa ba. Ina fatan muna tare sosai. Amma duk inda mutanen kirki sun ka taru, to shi ke. Kuma ɗan bid'a, wato ko da ga wani abu ya faru, sai ya taki sisi ne wanda zai canja mai alƙibla. Sai ka ji wani malami daga cikin malaman bid'a ya rasu, sai ka ji wani ya ce ba fa mutuwa ya bai mutu ba shi. Eh, sai ka yi magana sai ya ce to ai da ma Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi kaza kaza, ko wala tahsabanna allazina kaza kaza. Ya dai kawo ma shubha, kawo ma shubha, ya rikita al'amari, sai dai ya bambanta wannan shehin nashi da abin da yake so. To ƙasa ga in ba don da Allah ya sa akwai masu kira zuwa ga sunna ba, to da zuwa hallaka ƙasa ga. Don an riga an fara mata makahin sunna ta bayyana ƙasar, wanda duk bayyana da suke so munkiri ne, matsayin kafiri yake a wajensu. Sun yi irin wannan da dama, an fara an ɗauki harama, sai ga izala ta zo. In ba kaji ba nuri, duk wanda ya tsaya a su buga. Allah ban mantuwa wani lokaci wani ya zo yana cewa ni ban iya ce ma wanda ya ce shi ƙur'ani ɗaya yadda da shi kafiri. Eh, ni in mutum ya ce ya je yadda da ƙur'ani bai yadda da hadisi Annabi, ban iya ce mai kafiri. Sai ina tare da wani Ahlus sunna, sai ya ce haka nan kake? Sai ya ce haka nake, ya ce kafiri kake. Sai ya ce to ai baka fahimce da baka yi sauri. Ya ce mi ni cewa ne ban iya ce mai kahiri, eh, saboda ka yadda da aikin da yake wanda ya ɗin ka yadda ya yi daidai. Ina cewa na kuje, ya ce a ba ruwanka, tsaya can ka yi riƙe. Shin ka yadda da hadisan Annabi ko baka yadda ba? Dan in baka yadda, wallahi tallahi kahiri na ɗauke ka, ko sallama ban sai mi ka zabi abin da kake so kawai. Sai ce a ya yarda, ai wannan kawai ya dai gwada shi ne kullum. Ya ce to lallai ka ku wallahi da ka ce baka yarda da hadisin Annabi ba, Na rantse da Allah kafiri kake, don bai yadda da hadisin ga kowa ne. Kuma wallahi haka abin yake. Mutumin da ya ce bai yadda da sunna Annabi Muhammad ba kwata-kwata, kuma abin da yake daruriyun ne min addini, wajibi ne sosai ga addini sai mutum ya yadda Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alƙur'ani, kuma sai ka yadda Annabi ya fassara wa mutane Alƙur'ani, ya koya musu. Amma ka ce baka yadda da koyawa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kai ne kake son a yadda da taka banda ta Annabi. Haba jama'a, to ai wannan hanya ce kenan babba wadda za ta rusa fiqhu gaba ɗaya. To mutum ya ce bai yadda da hadisi bai na batun fiqhu, tunda hadisin akan shi ne fiqhu yake dore da shi da Alƙur'ani. Don haka sai mu je a hankali, kada wani ya baka shawa da ya ce bai yarda da hadisi ba, shi Qur'ani ɗaya yarda da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi wanda duk ya ce bai yarda da hadisan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam sai Alqur'ani, na rantse da Allah ni dai ni ban iya komai da shi na addini, komai ban iya yi da shi na addini. Bai ban shawa in yayi taro kamar me na san bai yi taron yan ƙwallon duniya ba, ban ko bin su don ba mutanen kware ba. To menene? Eh, to ayan kallo da kaga yana ta cin nasara, yan ƙwallo ba su cin nasara, yan bid'a ba su cin nasara, yan dambe ba su cin nasara, yan fim ba su ƙara yawa. To menene? Shikenan kawai don suna da yawa, je shiga tunku ya kashe ka. Haka ake yi. To ainihin na ga suna ta ƙara yawa, suna ta ƙara yawa. Eh, to in kan lura kuma gashi ƙarfi ɗaya suke yi, duk ƙarfin da sun yi ƙarfin Fir'auna. To Fir'auna mai gaskiya ne tunda ya ci nasara na shi lokaci. Me yasa mutane suke ta samun matsaloli game da haka? Yanzu kamar ka ce mutum ne ya tashi ya je ya yi karatu, ya je ko ɗan digiri ya ko menene, sai ya ce to ai menene ni abin da yasa ga wasu nan na ga sun yi karatun ba su samu aiki ba, suna nan zaune. Su ba su samu aiki ba. Yanzu Adamu Aliero bai samu aiki ba, Ɗakingari bai samu ba, Atiku Bagudu bai samu ba, Ƙaura bai samu ba, SSG namu da SSG duk ba su samu aiki ba. Wayanda sun ka samu, Katika bai samu aiki ba, Audu Lamba bai samu ba. To suwa ne kace ban samu aikin ba? Wayanda ba su yi ba ne, sai ka yi. Shin kuma yanzu don wasu mutum uku sun yi ba su samu ba, yanzu in wasu mutum uku sun ka nemi aure ba su samu ba, ka aure? Idan yana harkar jima'i. Ko yanzu gashi an yi ruwa, an yi cikowa, an danne shinkafa duka ta mutu. Shi kenan ba ka sake sa shinkafa. Sannu Allah ya saka da alkhairi. Eh, to ai na ga wasu da yawa sun yi ba su samu. Yanzu dai ka dai gaba na dai shinkafa ba bugu aka yi baka kaba ce ko kakkabewa ake yayi ba na ga an ba a bugun shinkafa. In ka buga soshiyar ma shinkafa su ta bana kakkaba ake yi ga shinkafa ya ko tsakani da Allah, wanda duk ka ga ya sa buhu guda ya samu buhu 10 ya yi sa'a. Tsakani da Allah, wani zai sa buhu 5 kaga ya tashi da buhu nawa? Buhu 6, buhu guda aka samu, wani ma ko kwana bai samu. To naji yanzu tun da an yi mutane bana sun yi ta hasara ga shinkafa da ma dawoyi da wake da bai kai ba, shikenan ba ka sa wake? Eh, ba ka sake sa dawa. Yanzu don mota na faɗuwa shikenan ba mu sake hawa mota. To sai dai ka buga misali da wai bana ya samu yayi kaza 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 bai samu aiki ba. To ai ya hika. Bai samu ba amma ya hika, don yana iya rubutu, yana iya magana. Kuma yanzu aka samu aikin shi za a ɗauka, kai ba a ɗaukaka. Ka gane? Sannan kai fa kana ɗauke da wani abin kunya, baban ka fa ya ban ma fegi gudan ƙato na gona da na ruwa da na tudu. Lokacin ko da ya rayu nan gonan yake shi ɗai, to yanzu ya baku kun kai ku 10. Ɗan wurin nan ne nashi da yaka rayuwa shi ne za a yanyana muku ku 10, kuma kowa za a ɗaya 10. Ina dajin da kan ban ma da yan gari? Ina dajin da kan ban kai babanka ya ban mako? Eh, to kai wani daji kan ban ma ɗayanka wanda zai ishe su?
Akwai? Babu. To samu musu gona, ka san hanyar da za ka ko ka samu musu gona mai faɗi, shine gonar ilimi. Shi ko ɗan ɗari ka haihuwa, yan so ka shiga gonar, kowa na samun wurin aiki, da mai sa basa, da mai sa dawa, da mai sa masara, da mai sa wake, da ɗan kwarto, da ɗan kala, kowa na samun inda gidan ilimi. In yanzu ya wuri muka ce sakatariya ga zamu horma, kana zuwa sai a ce ina ya ƙara ɗauka, wurin ya cika. Amma ka gana mafi yawa wasu ma 'yan kasuwa, wasu ma ba 'yan kasuwa. Kowa ya kama kasuwanci, ya shiga kasuwa ga ta yawuri, kowa na samun abin da zai saida. Ko ba ka da ruwa, akwai bambanci da kasuwa da sakatariya ko babu? To duk abin da ka gani ga kasuwa, karatu ya hita. Don shi kowa ya shiga, kowa ya shiga, kowa zai samu. Amma kasuwa yana yiwa wuri ya cika, a yi ruwa, ruwa su mannuwa ce ba wurin ƙarawa gaba. To amma ilimi ana ruwan da za a cewa babu wurin ilimi? Ba a cewa. Don haka don Allah mu mai da hankali, mu yi kishin kanmu. Ba dole sai mutum ya samu kaza ba, a'a, muddin dai Allah subhanahu wata'ala ya kaddace akwai wanda za a yi cikin kira ake bani. Allah ka taimake mu, ka taimake addinin musulunci, ka sa mu ban ƴaƴayen mu abin da za su yi dogaro da shi na ilimi, na sanin Allah subhanahu wata'ala, sanin manzon sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sanin addinin musulunci, kuma duk ayi da dalilai. Wannan shine babban makasudi. Babu buƙatar in zai raddi sai na kama sunan malami na ɓace shi, wallahi bai ban shawa. Amma ina shawa in ji ana rugurguza bid'a da ɗayanta. Amma yanzu sai ka kama suna ka ɓata, wannan ban jin daɗin shi, don kana jaman addini zagi shi. Don wani bai sani ba sai ya zagi Buhari, bai sani ba annabi yake zagi, don hadis magana annabi ce yake zagi. Mutumin da ya zage magana annabi ko aikin annabi ya yi banna. Kuna fahimta ta sosai? Allah ya sa mu gani. Ai ba tambaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala.